Baba Suda, Sarkin Labari.
Sun yi kyau sun yi kala, amma kuma har yanzu mijin aure ya gagara samuwa.
Kyawawa ne ba munana ba wallahi talla, duk wanda ya gani sai ya kyasa.
Ita kuwa ɗayar bayan rashin auren har mata gundiriyayyanta da ƙannanta maza, sai dai fa amma kash ba za su iya sa aure ta ba.
Ba a zuwa gurinta. Wajen shekarar ta kusan yanzu 50.
A hannu guda kuma, ‘yan adaidaita sau sun yi kukan cewa wai wasu matan gudunsu suke yi.
Duk macen da nace ina so sai ta dinga nuna min ina, ai ita ba wannan maganar dalili saboda ina dan sau ba abin da zan tsina na mata.
A ɗaya ɓangaren kuma, a yayin da jam'iyyu suke ta gwagwarmayar fitar da wanda zai yi musu takara, to su ma fa mutanen Ɗorayi sun fitar da nasu ɗan takarar kuma mai ilimi ne.
Muka yi karatu a sakatare a hadda candidate, duk wanda ya karatu a makarantar nan ta Ɗorayi kowanne sai da ya gama haya university yanzu.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai aka ce ko nasara na jin tsoronki, don haka mu ma mun yi fitar Mande ɗin, amma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wajen bijiro da managartan ayyuka don inganta ci gaban rayuwar al'ummar ƙasar nan. Mai martaba sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya kawo masa ziyara ta musamman tare da jajantawa ga mutane da iftila'in fashewar gas da ya jawo rasa rayukan mutane da dukiyoyin al'umma a jihar nan. Gwamna Ganduje ya raba naira miliyan 16 ga iyalan waɗanda iftila'in fashewar gas da ya jawo rasa rayukan mutane da dukiyoyin al'umma a jihar nan. Rabon ya gudana ne a gidan gwamnatin jihar Kano. An baiwa wakilan iyalan mutane tara da suka rasa ransu naira miliyan 1 inda kuma aka baiwa mamallakin ginin Africa Center da ya rushe a sanadiyyar lamarin naira miliyan 2, yayin da shi kuma mamallakin makarantar Winners Primary School ya rabauta da tallafin naira miliyan 1. Haka zalika mutane 10 da suka samu munanan raunuka aka ba su naira 200,000 kowannensu. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta samu nasarar cafke wani matashi mai suna Yusuf Abdulrahman Kwaya bisa zargin satar wayoyin jama'a da baburin a Daidaita Sahu. Jami'an hukumar ne suka cafke matashin akan titin 'Yan Kaba da ke birnin Kano. Yusuf Abdulrahman Kwaya shine matashin da ake zargi da satar wayoyin. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Abdulrahman da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun maza masu auren jihadin raba mata da mugun aiki.
In dai ta tuba ta koma ga Allah, me zai hana na aure ta? Sako daga Ibrahim Tudun Wadar Ɗan Kadai. Shi kuwa saƙon Maman Khadija cewa yake, ni kam zan iya auren wanda ya tuba domin samun lada. Turƙa shi, auren jihadi, Allah ya sa mu dace. Sako daga Abban Siwai Mamuda. Sakon Awal Global Unguwa Uku cewa yake, gaskiya wannan ba ƙaramin jihadi ba ne akan mata. Auren jihadi abu ne mai matuƙar kyau. Sako daga Misbahu Umar Tukuntawa. Sakon Muhammad Adam cewa yake, masu auren jihadi Allah ya biya ku, Allah ka shirya mu mu mazan da ma matan. Sako daga Abdul Hakimi SMK. Auren jihadi ya yi daidai, ai taimako ne. Sako daga Garzali Gaza Darmanawa. Bashir Suleiman Gwamnan Rijiyar Lemo cewa yake, gaskiya ya kamata maza su dinga yin auren jihadi, don nima ina ta ƙoƙarin yin sa. Hassan Tela Kumbotso cewa yake, ta ba zan iya ba. To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, da fatan kai ma za ka daure ka yi wannan auren jihadin. Sako daga Biliya M Sa'id Tudun Wadar Ɗan Kadai.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun dalilan da kan sanya wasu matan su yi nauyi a kasuwar auratayya ‘'yar zamani, su daɗe suna jira a kasuwar ba mashinshini.
Gashi sun daɗe da kasawa amma ba masi, tun ana samun masu zuwa suna tayawa har ma a daina tayawar, sai dai ai ta kwalliya ana feleƙe, haka za a yi ta ƙirƙirar unguwar da babu gaira babu dalili ana fita, amma sai kaga an je an dawo babu mai tayawa. Ko ya tare ta a hanya ya batun lambar waya ko suna ko kwatancen gidansu, haka za ta ta gwaɗaran a hanya tana ɗaga hannu da juya kai babu wanda ya ce ko na san ki. Ƙarshe shekaru su cin mata har ta doshi 50, duk ƙawayenta sun daɗe da aure sun barta, wasu ma bayan ‘ya'yan har jika sun yi. Haka wata daga cikin ƙawayen irin waɗannan mata ta gaya wa Salma Hamisu Musa, ta kuma ce ƙawayen nata sun yi kyau sun yi kala, amma kuma duk da hakan har a yanzu ba mijin aure ya gagara samuwa.
Dan yanzu shekarar mu wajen 40 ga 'ya'ya wajen 9, amma suna nan gaya miki wallahi Allah har yau babu auren, sai dai mu taya su da addu'a Allah ya ba su. Kuma wallahi su wajen biyu ne ma a gida ɗayan gaya miki, kuma wallahi kyawawa ne ba munana ba wallahi talla, duk wanda ya gani sai ya kyasa, amma har yau da Allah bai yanke suna nan a zaune.
To ita kuwa ɗayar bayan rashin auren ma, har ta gundiriyayyanta da ƙannanta maza sai dai fa amma kash ba zai yiwu su ce sun aure ta ba.
Wajen shekarar ta kusan yanzu 50 ba a zuwa gurinta. Dalili ko shine in ta fito kowa yana jin tsoron kula ta saboda mutane su dinga tunanin cewar za ta yi musu girman kai ko kuma suna tunanin cewar ta fi ƙarfin su.
Saboda me?
Saboda tana da kuɗi, sannan kuma tana aiki a babban guri, kuma tana hawa babban mota. Kuma akwai wanda yake son ta, shi kuma yana tunanin saboda bai da kuɗi in aka zo za ta yi wulakanci, ita kuma a cikin ranta ba haka ba ne.
To wasu kuma fa ba wannan ne dalilin nasu ba, su dai kawai kwaɗayi ne a gabansu, wai sai miji iri kaza suke so, musamman ma wanda yake da ‘ya'yan banki.
Burina in samu wanda zai kula da ni kuma ya kula da 'yan uwana, amma gaskiya ni bana son auren talaka. Gaskiya auren talaka yana da matsala sosai.
Ina son miji mai arziki, mai mota, mai AC.
Wata fa a gidansu ko mashin babu, amma in ta fito waje ba ta kula saurayi sai mai mota.
Kika ce me?
Wata fa a gidansu ko mashin babu, amma in ta fito waje ba ta kula saurayi sai mai mota.
To haka dai jakadiya Munira Sulagarko ta mutanen ‘yar cikin gida ta gano, ‘yan uwansu matan a shafukan sada zumunta na TikTok suna ta yi musu ɗan biki, kuma da alama wani ɗan adaidaita sahu ma ya arangama da irin waɗancan mata masu dogon buri.
To ni ɗan sahu nake ja, amma duk macen da nace ina so sai ta dinga nuna min ina. Ai ita ba wannan magana dalili saboda ina ɗan sahu ba abin da zan tsina na mata. Ga ƴan mata nan ma unguwan mu, duk wanda ka je gidansu ka ce kana son ta, sai ta dinga duba ina. Wani zai sayi mun tsire kuwa, zai sayi mun wannan waye waye, su ne a kai shi da ƙarya dai kawai yanzu mata ita suke ɗaukowa.
Kuma kana son ka yi auren?
A sosai ma kuwa jiya, ina san ne aure wallahi talla, amma kuma yanzu ɗan matan ne yanzu sai a hankali. Duk wanda ka ba da zai ce maka ai ta ce ware ta auri wanda zai sa ta a gida mai gate ya dinga bata shayi da madara tana sha. Idan a da ne ɗan kuɗi kalilan sun maka aure sun haɗa maka lefe, amma a yanzu fa sai ka je ka kai kuɗin aure kai 50,000 ma yarinya ma ta ce ina ai a dama da kuɗin ka dai sanda take maka. Ka kai akwati biyu ma yarinya ta ce ina ita ba ruwanta, ita kawai burinta dai aka mata dozin.
To kwantar da hankalin kaɗan adaidaita sahu akwai irin naka suna nan.
Ina adda Allah ya haɗa ni da miji na gari, ko mai keken nan ne ya zo, in dai zai bani yar gidan kowa shinkafa, za mu zo mu gagganta mu tafi, in samu soyayya asiri ai ya lallo.
To ɗan adaidaita sahun dai ya faɗi gaskiya cewar burin fa ba wai iya ɓangaren matan ne kawai ba, har da su ma mazan akwai masu mugun burin, su auri ‘yar gidan masu kuɗi auren jari.
A dalilin da yake faruwa kenan saboda yanzu gaba ɗaya rayuwa ta riga ta canja. Gaba ɗaya yanzu ƴan matan buri, Hajjaji mazan ma fa buri ne da su. Ya za in samu ƴar gidan mai kuɗi in aura? Dalili saboda a buɗe min ƙaton shago a kasuwa ko kuma a kai ni wani ofis in dinga zama ina samun kuɗi. A wurin ƴaƴan masu kuɗi. Dan ni yanzu ba zan samu wata ƴan mai kuɗin gwamzan yi da ita.
To shi kuwa jakada Jabir Sadi Bello Ya jiyo cewa akwai kuma masu burin wai su sai fara doguwa mai gashi.
Ina son yarinya doguwa fara mai kyau, 'yar gidan masu kuɗi. Ba wai dan na ce 'yar gidan masu kuɗi ba a ce wai dan tana da kuɗi nake son ta, ni ma da kuɗi na, fara doguwa.
Eh, ba wai mace doguwa gaskiya ita ce ra'ayina.
To wani dai ya ce shi kuma ya fi son gajeriya ‘yar dindiɓisa hakan Nana.
Saboda gajeren mace tana burge ni, ni na fi son gajera kawai, ko black beauty ko white beauty, kawai ni na fi son ta gajera.
To shi kuwa wani ba doguwar ba kuma ba gajeriyar ba, sannan kuma ita ba lukuta ba kuma wai ba siririya ba.
Ke dai ga ke dai ba mai jiki ba sosai, ba lukuta ba dai, da mana dai tsaka-tsaki, ke ba gajeriya kuma kai ba doguwa ba.
To shan koko dai aka ce ɗaukar rai, tsakanin mazan da matan kowa sai ya zaɓa ya gasa, lukutar ko siririyar ko kuma doguwar ko gajeriyar. Amma dai a ɓangaren ‘yar gidan masu kuɗin ko kuma ‘yar gidan Malam Shehun, na ji malamai suna faɗar zai fi kyau mutum ya auri wacce gidansu yake daidai aljihunsa. Haka su ma matan zai fi musu kyau su sauke burin saiwa nan, tunda dai ga wasu can ba burin ma nauyin jini ya sa sun gaji da jira, har an gaji da su a gidansu. Wasu kuma tun suna da kyan yin fele ƙyan har sai da kyan ya ƙare, ba fele ƙyan kuma babu mijin auren, sai a ya tara a kiyaye, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To nan kuma a yayin da jam'iyyu suke ta gwagwarmayar fitar da waɗanda za su yi musu takara, to su ma fa mutanen Ɗorayi sun fitar da nasu ɗan takarar kuma mai ilimi ne.
A gaskiya na yi karatu wanda ake tunanin cewa in dai mutum ya wannan karatun, to in Allah yadda za a iya amfanarsa a duniya ko kuma a unguwarsu ko kuma a garinsu ko kuma a jiharsa. Muka yi karatu a sakandare, kowanne sai da ya zama ya gama sakandare kuma ya je ya yi community wani environment, wani ya je ya yi candidate ma ya gama higher university yanzu.
A can a inda kai karatun naka, ka ce hadda candidate ma?
A hadda candidate. Duk wanda ya karatu a makarantar nan ta Ɗorayi ko kuma aka kai shi makarantar nan ta Dawanau ko kuma aka kai shi Daburau, to duk akwai candidate waɗanda wallahi wasu NYSC ne da su, wasu malaman makaranta.
To shi candidate ɗin an gama certificate ne ko daidai yake da
PhD da kake gani dai ya haya digiri.
Kai da kaje a can a wancan gidan, wane course kai?
Ni community health extension workers ne. Na yi digiri ɓangaren sociology. Ka gane ko social studies shine kamar multiplication, a ce maka mathematics, arithmetic. Kaga ai ya danganci aikin ƙarfi, gini, kafinta, kiwon kaji da waye, shi ake kira multiplication, saboda akwai waɗanda girama suka yi, akwai kuma waɗanda language suka sani.
An ce za ka yi takara har mutane sun ce wai kai suke so.
Eh, gaskiya ne. Sun ma sai fam da aljihunsu, ni na ƙi yadda in karɓa in sa hannu a kan lamarin, saboda yanzu sabga al'umma duk wanda ya haɗu da kai in ka zama kansila.
Ka yi batun ƙwarewarka, akwai wata hoda da ake aiki da ita, ya take?
Yawwa, prostate kenan. Ita wannan muna amfani da ita ne wurin tiyata, kamar yadda za a ɗauko wata allura ana kiranta botulip. Ita yanzu 'yan dako suke yi da masu aikin ƙarfi, za a ga tana kumbura musu ƙafa.
To ita hodar ya take?
Muna da likitoci waɗanda idan suka zo Eh, in dai ka zo ka sa a function wadda za ta tare maka hanci ka fesa ta, to in mutum ya kai 30 a guri, to in Allah yadda kowa zai yi bacci.
Na sakatiri ɗin. To da ita za ka yi tiyatar?
Ko da ita sai ai maka tiyata ma baka ji ba. Tana yin awa 3 awa 4 a jikin mutum.
Yanzu an samu ɗan takara mai tiyata kenan.
An samu ɗan takara mai tiyata. Wata fatar da muke nema yanzu a kaɗa gangan siyasa an wuce gurin.
To ko kujerar shugaban ƙasar za ka nema?
To ai shugaban ƙasa yanzu a Najeriya, yanzu kafin a ce ma state ɗin Najeriya na zaga su.
Eh, sunana Kura, amma zaka iya cewa Saminu Suleimanu. Yawa.
Ka fasa kurar?
A ai ba a ambato yawa, saboda yan bangan siyasa. Mu nan ƙauye ne, muna jin tsoron mutane. Akan zo a Eh, akan zo a ƙone mana karare, a ƙone mana mutane, ka rasa daga ina ne.
A taku duniyar? A dama ana ganin ku?
A to ranka yaɗe, haba asabbe kai ba ka san yadda aka yi a Sumaila, sai da warkin kowa yagi. Kai mu tashe aka ce za a yi zaɓen wane ne, aka ja mu a mota, to wallahi wani ta taga, wani ta boot, haka aka rinka fita.
Kai ta ina ka fita?
A rake ai lokacin ana zuwa na mai so ga shiga wata labirari ne, zama na ci gaba da karatun littattafai na.
To, a nan gaba dai idan Allah ya kai mu za mu ɗora a kan ci gaban karatun ɗan takarar mutanen na Ɗorayi, Kura Saminu Sulaimani mai karatun candidate a makarantar Haya University ta Ɗorayin. Amma kafin nan za mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Za mu fara labarin abin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ke ƙasar Italiya da ta lashe gasar Serie A ta ƙasar a jiya. Shekaru 11 kenan rabon da ƙungiyar ta lashe kofin. A ɓangare guda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke ƙasar ta kasa samun tikitin buga gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ta Champions League duk da nasarar da ta yi a jiya akan Everton da ci 5-1. Labarinmu na gaba kuma shine na tsawaita kwantaragin da ɗan wasan PSG Mbappe ya yi a ƙungiyarsa, wanda hakan ya sa Real Madrid da ta ƙwallafa rai akan ɗan wasan na san ɗaukansa ya kawo ƙarshe. Yanzu dai ɗan wasan Mbappe zai zamo ɗan wasa mafi tsada a duniya. Labarinmu na ƙarshe kuma shine zuwan shugaban ƙasa Muhammad Buhari jihar Kano a yau Litinin. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya kawo ziyara ne domin jajanta waɗanda harin bom ya ritsa da su a unguwar Sabon Gari da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Mutane da dama na ci gaba da wallafa hotunan shugaban a kafafen sada zumunta suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, "Masha Allahu, mun ji daɗi da ya yi tunani har ya zo ya jajanta wa Kano, Allah ya taimaka." Wasu na cewa duk abubuwan da aka yi bai zo ba sai yanzu, to menene amfanin zuwan? Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.